Wannan maganganun da ake faɗa, wallahi san rai ne na wasu daga ciki, amma maganar wai producer ya ɗauko ka, duk rashin ƙarfin producer a masana'antar fim ba zai ɗauko wannan cikin cincin da ake magana wai ya ɗauko ka ya baka ba.
Dubu 3,000.
Eh, kaga wannan maganar, idan mai kallo zai wa an ce idan mai faɗan magana wawa ne, kaga shi mai ji ba wawa bane. Abin da nake so gane shine 2,000, 3,000, yanzu idan ka kira ni aiki, ina da hakkin in ce maka, "Nas, nawa zaka biya ni?" "A'a, kaza zan baka." "A'a, ni ba zan yi a kaza ba."
Kana cikin harkar fim ɗin nan kuma tun kana irin da ƙananan shekaru har zuwa yanzu kana matashin kake harkar nan. Ya kake kallon yadda harkar fim ɗin take da shekarun baya zuwa yanzu?
Eh to, na faɗa, wallahi azim, harkan fim yanzu sai dai mu ce alhamdulillah. Ina mai tabbatar maka da cewa abin da ɗan fim yake samu a wata ɗaya, wallahi azim, director a ministry, wallahi azim, bai isa ya same shi a wata ɗaya ba.
Tun daga matakin jiha har tarayya.
Wallahi tallahi, mutumin da ya shekara 20 yana aikin gwamnati bai sai karɓa abin da ɗan fim yake karɓa a wata ɗaya ba. A matsayin albashi dai, kamar yadda zan tafi location ne aiki a biya ni, na ƙara zuwa ne wani a biya ni, kuma gaba ɗaya a cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan ina maka takaita maka ne a cikin kwana 10. Idan jarumi zai yi fim biyu, wallahi azim, a wata abin da zai karɓa, wallahi darakta ba zai karɓa ba.
Na wata ma'aikata.
Na wata ma'aikata, albashi dai wanda za ka yi aiki a biya ka.
A ce albashin ka dubu kaza ne.
Wallahi azim, darakta a masana'anta a Najeriya ba zai karɓa ba.
A iya cewa ci gaba ne yanzu.
Kwarai ma kuwa. To a'a, an inganta payment din. Cost of production din ya ƙara ƙaruwa, maganin millions of naira ake. Ka gane me nake nufi? Ko yan kallo na sani cewa suna ganin abin a zahirance, yanayin yadda ake kashe kuɗi a production ya bambanta ma da yanda ake yi a baya. So kaga kenan hakan ya nuna cewa jaruman da suke ciki da ma'aikata ma, wallahi in ka ji yanzu mai yin san wannan sauti, idan ka ji abin da yake karɓa a fim ɗaya, sai kai mamaki. So alhamdulillahi, kuɗin da ake samu ya isa ka riƙe kanka, ka riƙe yan uwanka, ka ci, ka sha, ka biya wa kanka kuɗin makaranta idan kana in kana da mata da yan uwa, duka ɗau nauyin su.
To amma wannan magana da kake yi, ba kowane jarumi yake samu haka ba, saboda zargin da ake yi, idan irin kamar a ce kai kana FKD, idan ba dan FKD bane ba a yi da shi, idan kana ɓarayin Adamu in ba ya kake kallon wannan zargin da ake yi?
Eh to, gaskiya idan na ga wayannan abubuwan a social media, abin na matuƙar tayar man da hankali. Ni na san san rai ne. Ka fahimce ni? Babu yanda za a yi ana budgeting a fim over 20 million to 50 million, ka kira jarumi ya zo ya maka kwanaki, wai a ce ka kasa ɗaukan abin da yake reasonable ka bashi. Idan da ana yin wannan Mai gwaɓi.
Wani abu mai gwaɓi.
Idan da ana yin wannan, zaka gane, zaka ga cewa budget ɗin na da bai da yawa, amma yanzu budget ɗin na da yawa. Idan yanzu a Kaduna za ka yi shooting, ka ɗauko mutum daga Kano, ka gane me nake nufi? Ya baro gidansa, ya baro iyalansa, ya zo ya maka aiki. Kai ka san cewa duk rashin adalcin ka, sai ka ɗauki abin da ya kamata ka bashi, ka baro shi da garinsa. Ka gane me nake nufi? So wayannan maganganun da ake faɗa, wallahi san rai ne na wasu daga ciki, amma maganar wai producer ya ɗauko ka, duk rashin ƙarfin producer a masana'antar fim ba zai ɗauko wannan cikin cincin da ake magana wai ya ɗauko ka ya baka ba.
Dubu 3,000.
Eh, kaga wannan maganar, idan mai kallo zai wa an ce idan mai faɗan magana wawa ne, kaga shi mai ji ba wawa bane. Abin da nake so gane shine 2,000, 3,000, yanzu idan ka kira ni aiki, ina da hakkin in ce maka, "Nas, nawa zaka biya ni?" "A'a, kaza zan baka." "A'a, ni ba zan yi a kaza ba." Fim aini na zaɓa wa kaina, ba dole za a yi min ba. Ka gane me nake nufi?
To amma ana ganin wasu producers ba sa son haka. Sun fi so a yanzu inda Anas ya shan Shamsu, sai in ce dan Allah kana da 5, bari inda dan zo. An ce a wasu producers suna cewa ba sa so a tambaye su nawa za a biya.
Wallahi desperation ne na wasu. Ni idan za ka yi aiki da kai, zan tambaye ka nawa za ka biya ni. Idan ka ga abin da za a biya ka ko abin da za ka samu bai maka ba, sai ka bari. Yau da gobe in ka ga baya maka, sai ka canza sana'a.
A iya cewa su producers ba sa so ana tambaye su nawa za a
To shi kenan, kaga kenan kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Idan ka lissafa rayuwarka na yau kake kashewa, abin da kake aiki kuma ba zai iya ɗaukan nauyinka ba, sai ka canza Sai ka canza sana'a.
Kuma ka ɗauke shi sana'a.
Ni yanzu idan fim bai biya na, sai na canza. Amma ka gani a yanda nake, I'm doing well, alhamdulillah, da abin da nake samu.
To amma tambayar da na muka ciki na cewa ana ganin cewa ita harkar fim ɗin, in ba a yi da kai nan gidan, Duk yadda fim ya kira ka, ba za a yi da kai ba. Irin a ce Shamsu ɗan iya ya iya fitowa ƙanan mai gida ko ya fitowa ɗan soyayya, in dai baka cikin wanda ake yi da kai a unguwa, a ɓarayin ba a fito, ba a kiran.
Eh to, wannan za mu iya kiran shi kaman son zuciya ne. Wasu suna yin fim ne based on alaka, ba cancanta suke dubawa ba. Akwai producers da zaka ga sun yi fina-finai, zaka ga ko a comment section zaka ji yan kallo suna korafin cewa wani bai dace ba, wani bai dace ba. So wasu alaka suke dubawa, wasu kuma cancanta suke duba, amma professionally an fi son ka duba cancanta, ba alaka ba. Yau ko bana da ma'amala da kai, idan labari na ya kira ka, na tabbatar da cewa zaka iya portraying abin da character yake magana, kai ya kamata na kira. In ma gaba muke da kai, na ajiye gabar a gefe in ce, "Wani, wallahi fim ɗina fa ya kira ka, ka zo mi wannan fim ɗin, saboda kai ne character daidai da muka gani zaka iya isar da sako domin fim ɗin ya isa saƙon da ya kamata."
Ita sana'a ma ba ta da gaba ai.
Sana'a ba ta da gaba. Ka gane me nake nufi? Yanzu akwai jarumin da za ku zo kuna yin fim da shi, ba kwa ma magana, amma aiki ne ya haɗa ku. Kai, ni da kai za mu zauna haka, ni da kai ba ma shiri, kila gaba muke, amma za mu yi acting ɗin mun aka yi cutting, kai tafiya ka ne tafiya ta.
In kuma ka nuna akwai faɗa, kai ta shafa to kai zai nuna.
Yau wato shine.
To amma babban matsala ita ce har yanzu wasu ba su yarda da cewa fim shi yake kiran mutum ba sai in akwai alaka. Wani irin nakasu yake kawo muku a cikin wannan harka?
Eh, zaka ga akwai fim ɗin da zaka kalla ka ga gashi storyline ɗin na da kyau, amma sai ka kasa ganin ya kai inda ya kamata a kai. To shi ɗan kallo ba zai gane ba, zai ɗauka labarin ne kai bai da kyau. A'a, jarumi yana taɓa fim. Idan ka ɗauko mutum ka ɗaura shi a gurbin da ba nashi ba, sai ga dai labari na da kyau, amma kuma labarin bai isar da saƙon yadda ya kamata ba.
Ga mota har mota ba da
Bala to kaga character ya kasa portraying abin da ake so a gani kenan 100%. Wannan yana taɓa fim.
Kai duk wanda ya saka kana tare da Ali Nuhu, kuma yana riƙe da babban kujera abin da ta shafi harkar fim. Amma wasu da dama kamar iyayen fina-finan suna ta korafi da wasu jaruman, ana ganin tun da aka bashi wannan mukamin kamar bai taimaki kowa ba. Har wasu suna korafi suna cewa a wannan dama kamin a bashi mukamin ana ma dan neman su a yi wani abu da shi, amma bayan an bashi mukamin yanzu sun ji shiru, suna ma neman ko shi ya cire su daga cikin abubuwa.
Ba gaskiya ba ne, ba zai yi magana ba ne. Yanzu magana da na ɗauko maka na cewa an ba Adam A Zango mota, sarki shi ne wanda ya kasance sahun gaba wajen nema wa Adam A Zango wannan alfarmar gurin mai girma mataimakin shugaban ƙasa.
Wani zai ci ta yaya?
Eh?
Wani zai
Yana da kusanci da shi sosai fiye da yadda baka tunani. Duk abin da ya taso in ya danganci wa'innan abubuwan na ɓangaren mu, yana ganin kamar shi mai girma MD shi ne ma wakilin da zai ya tuntuɓe shi, ko kuma shi mai girma MD yake zuwa ce mishi, "Ranka daɗe, wani fa a masana'antar mu yana buƙatar kaza ko kuma yana son a yi masa kaza." Ai so da yawa zaka ga 'yan fim ɗin namu suna zuwa gurin shi, za ka gansu tare da MD ɗin sun yi hoto da shi, shi ne yake kai su. So kaga ina son na yi godiya ga wannan a kyautar da shi uban ƙasa, wato mai girma Kashim Shettima, yawa jarumin mu Adam A Zango godiya. Sannan kuma ina ƙara yin godiya a madadin 'yan Kannywood gaba ɗaya, saboda Adam A Zango legend ne a cikin masana'antar nan. So zan yi amfani da wannan daman na yi godiya a madadin 'yan Kannywood gaba ɗaya ga wannan gagarumin kyauta da shi mai girma vice president ya yi wa Adam A Zango.
A iya cewa wannan kyaututtukan da aka fara samu, inda ko ana so ko ba a so a harka fina-finai da za a ce mai girma Kashim Shettima shine na biyu a Najeriya, Adam A Zango shine na biyu. Siyasar da kuke shiga, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulun ta?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu gashi nan muna da MD a wannan gwamnatin da ake ciki. Kaga yau ko ni ban amfana ba, a misali, yanzu ga mutane nan da yawa su wa'inda suke amfana da tafiya. Ka gane me nake nufi? Muna da wakili wanda duk abin da ya taso, shi MD idan aka gaya masa, manta kai ka sani mutum ne wanda yake ƙoƙarin karɓan ƙorafe-ƙorafen jama'a kuma ya tabbatar da cewa ya isar da wannan saƙon inda ya kamata. Saboda haka yau idan an kira ka an kyautata maka, gobe an kyautata ma wani, a hankali a hankali wasu za su yi benefiting. Kuma ni yau idan ban yi benefiting ba, idan wanda yake cikin masana'antar nan ya yi benefiting wannan tafiyar ta APC, wannan gwamnatin.
Kamar ni na yi benefiting ne, wallahi azum ni bana buƙatar sai na yi benefiting wani abu kai tsaye, amma mutanen da suke benefiting a cikin tafiya, ina matuƙar jin daɗin yadda ake gudanar da abubuwa.
To abin da 'yan Kannywood suka fi magana ko ake hasashe na cewa ba shi mai girma MD Ali Nuhu wannan kujera, ana ganin kamar ya kamata ma a ce yanzu Kannywood ta wuce haka gurin kawo kayan zamani da sana'o'i a gwamnatance da wani tallafi.
Eh, alhamdulillah, Kannywood ta wuce haka. Sannan akwai wasu training da ya ɗibi mutane a masana'antar ɓangarori daban-daban, script writing, directing department kala-kala, wanda ya ɗauki nauyi ya sa aka yi wa mutane wa'annan training ɗin. Kuma har yanzu yana yin ƙoƙarinsa tunda akwai sauran lokaci. Kullum tunaninsa menene zai ya kawo wa masana'antar ci gaba wadda kowa zai amfana. Kuma kada ka manta ba, shi fa Najeriya yake shugabanta, ba arewacin Najeriya yake shugabanta ba. Mutanen kudu suna da haƙƙi a kansa na su ma ya ɗauko su ya musu wani abu a madadinsa na MD na wannan
Mai shugabanta.
Yawa, mai shugabanta harkar fina-finai. Ka gane me nake nufi? So yana taɓa nan ne ya taɓa can, saboda ba wai shi dan namu ba ne shi kaɗai, a kowa na da haƙƙi a kansa, jagora ne na ƙasa. Ka gane? Saboda haka muna ƙara ba wa mutane haƙuri da a ci gaba da bashi dama da ƙwarin gwiwa. Sannan kuma yana da kyau duk lokacin da ya yi yunƙurin yin wani abu ko ya yi wani abu, ko da ka yi wa bai niwa ba, ya kamata mu fito mu rinka girmama, muna masa godiya ta yadda mutane za su riƙa gane cewa in yana yin ƙoƙari. Ka gane me nake nufi? Yau wato ka gani ina appreciating, ba abin da na amfana, amma wallahi azum abubuwan da yake wa mutane ina matuƙar jin daɗi, ina matuƙar godiya da wannan abin da yake. Kaga ni mutum ne wanda nake son mai girma mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima. So da yawa ina mai laƙabi da uban ƙasa. Wallahi al'azum wannan bawan Allah ba komai yasa yake burge ni ba. Wato mutum ne wadda a makamin da aka bashi kullum yana la'akari da menene mafitar al'umma, menene za a yi wa al'umma su mori gwamnatin da suke ciki.
Na'am. To amma Malam Shamsu, in kana magana mataimakin shugaban kasa Malam Kashim Shettima, sai a ji ba a jin shi ko ina ba, ana ganin baya shiga harkokin abin da ya shafi.
Alhamdulillah. Kaga wannan tambayar da kai mun shine abin da ya fi burge ni ma a cikin tambayoyin da kai mun yanzu. Mutum ne wanda yake gabatar da ƙudurin 'yan Najeriya ba tare da kai ka sani ba, ba tare da ni ma na sani ba. Yana yi ne dan Allah kuma tsakaninsa da Allah.
To a siyasance menene tasirin yin hakan a siyasance?
Ba zai fito ya faɗa ba. Tasirin yin haka shine ya ga cewa al'umma sun samu kyakkyawar mafita kuma an samu makoma mai kyau. Musamman in ka duba za a gane cewa shi jigo ne a arewacin Najeriya. Ko kana APC ko baka APC, idan har kai ɗan Najeriya ne, Kashim Shettima wakilin ka ne. Yau idan aka ɗauke maka Kashim Shettima, wallahi tallahi baka da kowa a gwamnatin nan, ba kowa bane kai. Ka gane me nake nufi? Ko kana son shi, ko ka yarda da shi, ko baka yarda da shi ba, shi ne wakilinka a gwamnati. Saboda wallahi azum na rantse maka da Allah, ni na sani cewa wannan abin da nake gaya maka ba ina faɗa ba ne don raɗin kaina. Ai mutane ba su taɓa jina na yi magana akan siyasa ba, amma wallahi mutum ne wanda yake damuwa 100% akan koken al'umma.
To amma ana ganin mataimakin shugaban ƙasa, kamar yadda kake magana tun da ta kawo, ana bashi wasu hukumomi ya riƙe. Kana ganin yana ganin kamar bai ba 'yan arewa mukamai, ana ganin ya ba mutane da dama, bai fitowa ne ya faɗa.
Wallahi tallahi akwai mutane da yawa da suke cin albarkacin Kashim Shettima a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Kai ka sani, na sani, tun da aka kai shi wurin, ka san dole yana da damammakin da zai gudanar da wasu abubuwa, har da abin da kai baka sani ba. Idan ya taso, shine mutumin da yake ƙoƙari ya ga yayi magana a kai, ya tabbatar da cewa an yi abubuwa bisa adalci, saboda yadda yake kallon al'ummar ƙasa. Kuma abin da nake so ka gane, he is very current.
Ko da yaushe yana cikin aiki.
Yawwa, sannan kuma mutum ne wanda yake da bibiya, kullum yana kallon abubuwan da suke tafiya a cikin ƙasa. Shi da kansu yake tashi Na yau da kullum.
Na yau da kullum.
Shi da kanshi yake kallon, oh, kaza ya dace, kaza fa bai dace ba. Ya kamata a ce a matsayinsa na wakilin al'umma, shugaba kuma uban 'yan ƙasa, ya ga ya ba da gudunmuwa akan wannan ɓangaren, abin da za a yi gyara a gyara, abin da kuma zai ba da shawara ya ga cewa an yi abin da ya dace, yana ƙoƙari. Saboda ai Ina tare da makusantansa da yawa. Ka gane me nake nufi? Muna ganin irin abubuwan alkhairin da yake. Yanzu bari na baka misali. Yau kwana 2 ko 3 da suka wuce, kwana 2 ma zan ce, ya ba Adam A Zango mota. Kaga wannan abin na ji daɗi 100%. Ka gane me nake nufi ai? Saƙonsa na zuwa inda ya kamata. Ka gane?
A iya cewa motar da ya ba iya Adam A Zango ba ita bace kyauta ta farko ba da yamma 'yan arewa mai gwaɓi ta Adam A Zango ce
A'a, wallahi azim yayi wa mutane bila adadin wanda ba zan ma iya misalta su ba. Masu kallo sun sani, kuma wa'inda ya taɓa zuciyoyinsa kai tsaye sun sani, sun san cewa ya musu. Inda za su sami irin damar da na samu yanzu kake wannan tattaunawa da ni, da za su gaya maka irin alkhairansa. To shi kan shi kaga mai girma MD.
Yau ina so ma mu taɓo wani abu. Kai duk wanda ya san ka kana tare da Ali Nuhu, kuma yana riƙe da babbar kujera abin da ta shafi harkar fim. Amma wasu da dama kamar iyayen fina-finan suna ta ƙorafi da wasu jaruman, ana ganin tun da aka bashi wannan mukamin kamar bai taimaki kowa ba, har wasu suna ƙorafi suna cewa a wannan dama kamin a bashi mukamin ana ma dan neman su a wani abu da shi, amma bayan an bashi mukamin yanzu sun ji shiru, suna ma neman ko shi ya cire su daga cikin abubuwa.
Ba gaskiya bane, ba zai yi magana bane. Yanzu magana da na ɗauko maka na cewa an ba Adam A Zango mota, sarki shi ne wanda ya kasance sahun gaba wajen nema wa Adam A Zango wannan alfarmar gurin mai girma mataimakin shugaban ƙasa.
Wani zai ci taya?
Eh?
Wani zai
Yana da kusanci da shi sosai fiye da yadda baka tunani. Duk abin da ya taso in ya danganci wa'innan abubuwan na ɓangaren mu, yana ganin kamar shi mai girma MD shi ne ma wakilin da zai ya tuntuɓe shi, ko kuma shi mai girma MD yake zuwa ya ce mishi, "Ranka daɗe, wani fa a masana'antar mu yana buƙatar kaza ko kuma yana son a yi masa kaza." Ai so da yawa zaka ga 'yan fim ɗin namu suna zuwa gurin shi, za ka gansu tare da MD ɗin sun yi hoto da shi, shine yake kai su. So kaga ina son na yi godiya ga wannan a kyautar da shi uban ƙasa, wato mai girma Kashim Shettima, yawa jarumin mu Adam A Zango godiya. Sannan kuma ina ƙara yin godiya a madadin 'yan Kannywood gaba ɗaya, saboda Adam A Zango legend ne a cikin masana'antar nan. So zan yi amfani da wannan daman na yi godiya a madadin 'yan Kannywood gaba ɗaya ga wannan gagarumin kyauta da shi mai girma vice president ya yi wa Adam A. Zango.